To da ni da kai fa za mu rantse da wani abu daban wanda ba Allah ba? Babu. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda duk zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. Wannan hadisi ne daga Annabi. Ni da kai ba a yadda mu rantse ba sai da Allah ko sifofinsa. Amma shi Allah yana da iko ya rantse da komai, sai ya rantse da sauro, ko ya rantse da ƙasa, ko ya rantse da rana, ko ya rantse da wata, ko ya rantse da wallaha, ko ya rantse da alfijiri, ko ya rantse da lokacin sallar lasar. Duk abin da Allah ya ga dama sai ya rantse da shi. Ya dace, dan babu wani abin da yake da girma gurin Allah da yafi Allah da Allah zai rantse da shi a ce mai daraja ne. Kai ne ba a yadda ka rantse ba sai da abin da yake da daraja, shine daraja Allah ko sifarsa. Saboda haka man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda duk zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. Kun ga mun yi ta fama da irin waɗannan abubuwa. Sai mutum ya ce na rantse da rawanin babana, ko ba a yi irin wannan ba. Rawanin babanka ba komai ba ne, tsumma ne irin rawanin Alhaji Sa'id. Ina fata gane ko, kar ka rantse da shi. Haka nan kar ka rantse da rawanin Shehu Usmanu, kuskure ne. Shehu Usmanu ma ba rantsewa da shi, ba rantsewa da Annabi Muhammadu, ba rantsewa da Shehu Ahmad Tijani da ma'aiki, ba rantsewa da Abdul Qadir Jailani, ba rantsewa da su. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ko ba haka nan ba ne? Hadisi ne wannan, ma kun san shi ko kuma kuna sauraro na. In na faɗi hadisin da ba haka ba, ku zo ku gyara. Ina fata an gane ko. Saboda haka wannan shine kiran da muke yi. Amma shi Allah yana da ikon ya rantse da abin da ya ga dama. Yace ya rantse da wuni yayin da hasken wuni ya taho. Wato malam yana cewa wato nan rantsuwar da Allah ya yi, Allah yana da iko kamar yadda ya faɗa waje Allah laila wannan haya ayatai.